Rashin iya su bala'i ne. A ce kana musulmi baka san shari'a musulunci ba, kuma ka je gidan rediyo ana bala'i da kai za a yi shari'a, kuma kai baka santa ba. Haka ake sa shi haka, in aka haɗa bakin shi ɓarin dama haka nan, haka haka za a yi. Ku kiyaye haka. Wannan ina kwatantawa hatta masu aikin hajji da umara maza da ake cewa su sanya kwarjalle, haka shari'a ta nuna. To haka wannan ɗin ma yadda ko ga haka haka sai a riƙe nan. To aka riƙe wannan ɗin sai a kewayo da shi haka, sai a riƙe shi. Kun ga haka? To wannan ɗin kuma sai a sake kewayo da shi haka. To haka ake wa mamaci, sai a haka haka haka. To kun ga haka in hajji kake ko umra, eh haka in hajji kake ko umra, ko gudun fanfalaki za ka yi ba zai cire ba, kuma kana da balance. Haka ake yi. Amma rashin iyawa, in kika je hajji ko umra za ki kallo sai ki ga oga ko yallaɓai yana ta subu-subu da abin nan. Wallahi sai ki ga in ya zauna sai an ce ranka ya daɗe ɗan gyara kaɗan, saboda bai iya ba, bai kuma saba ba. Sannan yana tafiya rabi na hannu yana subul-subul. Me yasa? Saboda ba a ɗaura. Amma a haka kun ga ko mamaci haka ake mai, ko mamaciya mace haka ake, ko mai hajji namiji ko umra haka. To wannan shine ake kira al'izaru, gyauto. To haka ake ɗaura shi. Yanzu kawai in aka yi mamaci haka yana kwance kawai sai dai kwanta ainihin akan a kwantar da shi tsakiyar wannan likafani, shikenan sai a ainihin rufe mishi jiki, shikenan an gama. Babu rawani, babu hula, babu riga, ba hijabi, ba gyale, ba ɗan kwali, ba siket, ba ɗan diras, ba gajeren wando. Duk ba a yin waɗannan abubuwa.
Malam, to wa'innan guda biyu da suke kai ɗaya.
Eh.
Za a ɗaga ne ko kuwa a
A'a, haka za a ɗora shi kawai ai akai yadda suke a kwancen nan. In aka ɗaga ai an rufe shi da guda ɗaya kenan. Eh, shi ne zan yi bayani ai. Ku saurara, ku saurara. Miƙo mana wannan na cikin. Idan miƙo na cikin. To, ku duba, yanzu mu ƙaddara cewa wannan shine lafafai ɗin nan. Abin da wata ke tambaya, saboda wasu suna yin wannan shirman, suna ruɗuwa saboda hadisin da aka ce wai udrija fiha idrajan, aka shigar da annabi ciki shigarwa. To wai sai suke ɗaukar guda biyun nan an ɗaga ɗaya ne aka ainihin saka shi ciki haka, sannan aka zo aka, to an aka yi haka ya zama da falle ɗaya kenan ta baya. Ba haka ake nufi ba, a'a, ma'ana idraji an saka shi a ciki. Yanzu a ce an yi haka, sai a ɗauko wannan leɓe sai a sa nan, sai a ninko haka, sai a ɗauko wancan leɓe sai a rufe, shi kenan an gama. Sai me? Sai ɗaurewa aka ce guda uku. Ɗaure wannan ba ɗaurin ragon malam zaki ba ranar babbar sallah ki ɗaure katakam, a'a, zarge ake yi. In aka yi haka sai a zarge, kin ga wajen ƙafa kenan. Sannan sai a sake dawowa wajen ainihin kai ko, sai shi ma a sake zargewa haka. Haka, to sai a zarge. Sannan sai a sake dawowa wajen tsakiya, sai a sake yin zarge haka. Haka. To kun ga haka ake likafani. To me ya rage yanzu a likafani? Abu ɗaya ne kawai ba mu bayani ba. Ku saurara. Abu ɗaya ne ba mu bayani ba, ba mantuwa muka yi ba, amma siffa ita likafanin nake so ku gane. Yanzu kun ji yadda ake likafani. To shi kenan.
Abin da ya rage ɗin nan, yayin da aka shimfiɗa likafanin nan, kafin a ɗauko mamaci a ɗora, kafin a ɗaura mai wannan na Kwankwaso, ana so a sa mai turare. Shi likkafanin, banda jikin mamacin, shi likkafanin ana so a fesa mishi turare.